Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa, wato Rayuwar Fitattu. Rayuwar Fitattu shiri ne wanda ku da kanku masu kallon mu kuke zaɓen fitacciya ko fitaccen da za a kawo muku a cikin wannan shiri namu. Da farko, sunana Fatima Jibrin, wanda ni zan jagoranci wannan shirin. Yanzu zan haɗa ku da abokiyar aikina don jin wani fitacce ne ko fitacciya za ku samu a wannan zauren namu.
Sanninki da aiki, sannu da ƙoƙari. Kamar yadda abokiyar aiki na ta faɗa muku, ni Sadiya A. Adam ce zan ɗauki ragaman shirin domin in shiga gari in zagaya da ku domin tattaunawa a cikin wannan shiri namu na Rayuwan Fitattu. Ku biyo mu ku ji yadda za mu zanta da jama'a. To malam, a cikin shirin namu na Rayuwan Fitattu, waye kake so a kawo maka domin zantawa da shi?
Gaskiya na fi so a kawo Malam Yahaya Makaho.
Malam Yahaya Makaho.
Na'am.
Me yasa ka ce haka?
Saboda mutum ne jajirtacce, kuma mutumin da ya cancanta a ce shi aka kawo, saboda a duk mawaƙa gaskiya ba mutumin da yake burge ne, yake ban sha'awa irin shi. Sakamakon abin da yasa na ce na burge na ban sha'awa, mutum ne makaho, bai gani. To kuma cikin ikon Allah gashi Allah ya bashi fasaha na waƙa. Har wani abin ban mamaki ne, kuma in ce abin ban al'ajabi ne ga sauran mutane.
Shirinmu na yau na rayuwan fitattunmu, waye kake so a kawo a hira da shi?
Eh to, ina son ku kawo mana Malam Yahaya Makaho.
Malam Yahaya Makaho.
Eh.
Me dalilin ka na faɗin haka?
Yau to dalilina shine shi dai makaho ne, sannan bai tsaya ya yi bara ba, ya tsaya dogara da kanshi, yana kuma harkar shi normal saboda waƙoƙin shi ko masu ilmantarwa da faɗakarwa.
A cikin shirin namu na Rayuwan Fitattu, waye kake so a kawo ma a tattauna da shi?
Malam Yahaya Makaho.
Malam Yahaya Makaho.
Ƙwarai kuwa.
Dalilin ka?
Dalili shine in kika duba yana da lalura na rashin gani, amma hakan bai sa ya zamo irin ya zama maraya ba. Kin san Bahaushe ya ce ba maraya sai rago. Wannan bai sa ya sa irin ya ji irin watakila ya je ya bara ko kuma irin ya nannaɗe hannu ya ce shikenan tashi ta ƙare. Makantar shi ta zama kamar wani source of, kamar wani hanya ne da na ƙarin wato ainihin ilimi da basira. In kin ji waƙoƙinsa za ki rantse da Allah mai ido ne kuma baya gani, amma abubuwan da yake faɗa a waƙoƙinsa mostly abubuwa ne da suke ainihin faruwa a cikin wato al'umma.
Wato shi dai ya nuna ma sauran nakasassu cewa nakasa ba kasawa.
Dama haka ya ce, Bahaushe ya ce nakasa ba kasawa ba ce, kuma ba maraya sai rago.
Ko ni ina sha'awar irin wa'annan mutane wanda ni kaina kin ga dai yadda nake tafiya ina yawace yawace neman abinci a haka. To ni kaina ina jin haushin wanda za ka ga da kafarsa da lafiyarsa da komai da rigarsa, ina tafi ina gidan mai kuɗi ina zaune, sai mai kuɗi ya ga dama ya fito ya zo ya ba shi ₦50 ko ₦100.
Baba, kamar dai Malam Yahaya Makaho kenan.
Ya yawa, to kin ga wannan ya kyauta kansa, ko ba gaskiya ba? Malam Yahaya, mu abin da za mu sa masa, Allah sa masa albarka, dan abin da yake yi ya wuce mun sherin ma dai abin da za mu ci da shi, dan dai ya kyauta wallahi tallahi. Ya fi je tara kwana ko kuma ina wani abu ina nuna na gajiyawa. To kin ga ko haka yayi daidai.
Daman mutane ba sa iya yin sana'a da idanun nasu ma, sai dai da an ajiye su ɗauke kayan mutane. To kin ga ko wannan bawan Allah gashi Allah ya sa shi makaho ne, amma yakan jajirce akan waƙoƙin shi, kuma in yayi waƙan jama'a dubu nawa ke sha'awan wannan waƙa. Ni ma kaina na ina daga cikin masoyan shi, wanda abin yana bani sha'awa mutuƙa gaskiya.
Wato kana so ka gaya min cewa a cikin waƙan shi yana faɗakarwa kenan?
Yana faɗakarwa sosai, don bai irin waƙe-waƙen nan nashi na banza gaskiya. Duk waƙen da yake masu ma'ana yake yi.
Akwai wa'azi, akwai faɗakarwa.
Wannan haka yake.
Ga kuma nishaɗantarwa.
Wannan haka yake sosai kam.
To mu na Rayuwan Fitattu, yau wa kake so a kawo ma?
Ina so a kawo min Malam Yahaya Makaho ne.
Malam Yahaya Makaho. Dan me yasa kake so a kawo maka Malam Yahaya Makaho?
Dalili saboda na san wato shi jarumi ne, yana taka mataki na farko Da mataki na biyu da mataki na uku duka babu wanda bai taka ba. Wannan shine dalilin da ya sa.
Duka shi kaɗai?
Duka shi kaɗai.
To amma a cikin harkokin shi me yasa yake burge ka haka sosai?
Dalilin da ya sa Malam Yahaya Makaho yake burge ni, yana nuna wa duk wani wanda yake da makanta ko kuturta ko wani abu cewa ba shi ne zai hana ba zai iya sana'a ba. Baccin wannan abin da Allah ya yi su ba wai ya yi don baya son su ba ne. Dalili mai ƙarfi a nan shi ne, idan kika tsaya kika kalli Malam Yahaya Makaho, za ki ga wato ya yi sana'o'i kala-kala kafin nan ya dawo harkar waƙa. Nakasa ba kasawa ba ne. Idan kika tsaya kika kalli Malam Yahaya Makaho, da zai cire miki gilashinsa, za ki ga babu komai, bai gani kwata-kwata. Amma idan yana bayanai akan waƙoƙi, idan kika tsaya kika saurara, tun daga kan waƙoƙi na siyasa, kan waƙoƙi na aure, kan waƙoƙi na zamantakewar mata ta rayuwa, za ki ga da yawa ya bunƙasa wa. Idan dai mace ma mata aure ce, to Malam Yahaya ya gyara mata yadda za ta zauna da mijinta lafiya. Idan mutum ɗan kasuwa ne, Malam Yahaya ya nuna mai yadda zai yi kasuwancin nan don kasuwancin ya inganta. Idan mutum artist ne, Malam Yahaya yana nuna mai yadda ya kamata ya jajirce domin ya tsaya da ƙafafuwansa. Idan kuwa mawaƙi ne, wannan ba sai an yi magana ba, dai shi shakurkundum ne.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da jama'a inda suka nuna cewa Malam Yahaya Makaho shi ya cancanta mu kawo cikin wannan shiri domin tattaunawa da shi. Ku biyo mu ku ji yadda za mu zanta a shiri na gaba.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke ta faɗa, Malam Yahaya, Malam Yahaya, yau gashi Allah ya kawo mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Rayuwar Fitattu. Malam Yahaya, barka da zuwa.
Malama Fatima, barka da wannan lokaci.
Da farko masu kallo za su so su san cikakken sunanka da kuma taƙaitaccen tarihin rayuwanka.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, sunana Yahaya Usman, amma kuma an fi sani na da Malam Yahaya Makaho. Ni haifaffen ƙaramar hukumar Giwa ne a wani ward da ake kira Idasu, kuma an haife ni 1982. Na samu matsalar rashin ido 1985 bayan haihuwata da shekara 3 kenan, sanadiyar wani ciwo da ake ce ma baƙon dauro, wasu kuma suna kiran shi da ƙyanda. Bayan karatun addini na fara neman kuɗina a cikin garin Kaduna, kuma na je Legas na kuma yi sana'o'i kafin neman kuɗin. Misali, na sai da rake, na sai da icce, na sai da ƙwai, na tura baro da sauran sana'o'i wa'inda ba a rasa ba. Wannan shine taƙaitaccen tarihi.
Malam Yahaya, ya kake ji idan ka tsinci kanka a cikin mutane haka a matsayinka na fitacce wanda jama'a sun riga sun san ka da dama?
To a har kullum dai duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin mutane, musamman mutanen masu ƙaunar ka, ba abin da za ka ji da ya wuce farin ciki. Domin ka je guri a nuna an san ka, matsayi ne ko kuma dama ce. Ka je guri a nuna ana tare da kai abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne. Don haka duk lokacin da na kasance cikin mutanen da ba mu yi sabo da su ba amma suka nuna sun gane ni saboda sana'ar da nake, to ina zama cikin kyakkyawan farin ciki insha Allah.
Menene ya jawo hankalinka har ka ji kana sha'awan shiga wannan sana'a?
Rabo. Domin a tarihi ni ban taɓa ji ko a mafarki ba cewar zan iya zama cikin masu waƙa. Amma dai abin da na sani tun ina ƙauye, ni da kaina na sani ina biyan kuɗi in shiga inda ake kunna kallo, irin gidajen kallo na ƙauye. Yanda kowa ke biya haka ni ma nake biya in shiga don kawai in zauna in ji abin da za a ce. So a daidai wannan lokacin idan ana sa kaɗe-kaɗe irin na zamani, nakan tambayi mutane wa'innan kayan kiɗan ana nuna su zahiri, in ana nuna su wa'inne irin abubuwa ne. So kuma cikin hukuncin Ubangiji sai Allah ya ƙaddari ni zan rayu a cikin wannan sana'ar kai tsaye.
Wani irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'a?
Nasarar farko dai ita ce ta ɗaukaka. Nasara ta biyu, lokacin da na zo Kaduna ba ni da muhalli kuma ban da mata. Na zo na yi aure kuma na zama mai muhalli a cikin garin Kaduna. Nasara ta gaba ita ce yawan jama'a manya da ƙanana kuma masu mutunci a idon duniya. Wannan ita ce kaɗan daga ciki.
To ka san kowane sana'a yana tattare da ƙalubale kala-kala.
Kai wani irin ƙalubale ne ka fuskanta a wannan sana'a?
To, ni ƙalubalen da na fuskanta dole zai zama ya bambanta da na sauran mutane, domin ni ina da matsala wadda ba kowa, babu masu ita da yawa a cikin masana'antar. Don haka ƙalubale na ya zama biyu. Na farko dai, lokacin da na fara, na fuskanci barazana na rashin kulawa da kuma rashin yarda da kuma ƙarancin ƙauna ko kuma soyayya ga mutanen da ya kamata a ce na samu soyayya daga gare su ko kuma kulawa. A kasancewar na fara da waƙar siyasa, kuma a wannan lokacin idan na yi waƙar siyasa na je gidajen masu kuɗi, kai tsaye sunana mabaraci, don haka bani da mutunci a gurin mai gadi ma balantana mai gida. Amma na ci gaba da haƙuri da irin wannan rayuwar da na tsinci kaina a cikinta a wannan lokaci. Sannan kuma saboda ra'ayin da na ɗaukar ma kaina cewar ba zan rayu a doron barace-barace kamar yadda na fara ba, don haka komin nisan gari ko kuma a guri in zan je shi na tabbatar ban da kuɗi, nakan tashi da wuri don in kama hanyar tafiya. A idan ina tafiyan nan ka ganni a matsayina na mutumin da baya gani ka bani kuɗi, duk irin ƙishi da yunwan da nake ji ba zan yi amfani da kuɗin don in ci abinci ko in sha ruwa ba, don ina ganin kamar in na yi haka gobe zai iya raunana min zuciya in kasa samun abin da nake so. Duk abubuwan nan da na yi, ban taɓa fuskantar ƙalubalen da ya ɗaga min hankali ba sai wasu lokuta guda biyu. Lokacin farko, na zo zan tsallaka titi bypass, na tsallaka titi a hannu ɗaya, da na je na kasa tsallaka ɗayan hannun, sai na ci gaba da tafiya a kan dokin Babangida a wannan tudun da ake ce ma na tsakanin titi da titi.
na tsakanin
Ina cikin tafiya sai wata mace ta ce min, "Za ka tsallaka ne?" Sai na ce eh. Sai ta ce, "To, dawo hannun haguna." Da ta kama hannuna ta saki na ke da wahala kawai na dai ji ƙarar gilas ɗin moto ya fashe. Ashe mota ce ta kuɓuce ma wani direba ya zo ya make matan nan a saman inda muke. Ƙarshe waɗanda suka ɗauki matan nan su suka tsallakar da ni titi. Na gaba kuma, daga Funtuwa ina so in dawo Kaduna, na taɓa faɗawa wani rami mai tsananin zurfin gaske. A lokacin da na faɗa ramin nan, tashin hankalin farko da na fara tunani shine maisa. Don haka duk abin da ke hannuna da ciwon da na ji ban ji ba sai da na tabbatar na taka titi na fito daga cikin wannan ramin. So wannan su ne abubuwan da na wahala ko kuma in ce suka zama manyan ƙalubale a tattare da ni waɗanda ba zan iya manta da su.
Madalla. Malam Yahaya, ka san kana da masoya wanda su ne suka yi sanadiyan zuwanka wannan wurin.
Na'am. Na'am.
Za mu leƙa mu ji menene suke faɗa game da kai. Masu kallon mu, ku biyo mu.
Akwai lokacin da zai yi wata waƙa a gabana, akwai wani baiti da ya sa, sai na ce, "Kai Malam Yahaya, da a ce ka cire wancan baitin da ka ce abu kaza ne." Wallahi da ya dawo ya shiga cikin voice room yana karanta ƙasidan, da ya zo daidai kan wannan baitin, a madadin ya faɗi nashi sai na ji ya faɗi wanda aka ce masa ɗin ya faɗa.
Da kyau. Wato duk dai yana daga cikin basiran da Allah ya basa.
Yana daga cikin basiran da Allah ya ba wa Malam Yahaya Makaho.
To wane shawara za ka ba shi?
Shawara da zan ba shi ne kada ya saki wannan sana'a tashi, ya inganta ta kuma ya riƙe ta hannu bibbiyu. Gaskiya ya riƙe wannan sana'a, don a rayuwar nan idan mutum bai da sana'a bai ba ma mutum ba ne kawai a taƙaice. Wannan fatan alkhairi da nake mai kenan. Allah Ubangiji kuma ya taimake shi, ya taimake kowa, ya taimake mu baki ɗaya.
To wane irin shawara za ka ba shi?
Yawwa, to shawaran da zan bashi a nan shine Allah ya ƙara buɗe basira da dai sauransu akan harkar shi da yake yi, kuma Allah ya taimaka.
Gaba da abin da yake yi kuma kai ya sa akwai challenges, I'm sure. Ka gane, a process abin da yake yi akwai ƙalubale. Saboda haka kar waɗannan ƙalubalen su zamo mashi irin abubuwan da za su hana shi ainihin ci gaba. Su ƙalubale ko kuma challenges da Bature ke cewa ababe ne wanda suke ƙara mutum himma, because rayuwa in ba ƙalubale to ba za a ci gaba ba.
Tabbas. Wane shawara za ka ba shi?
Eh to, ai ni shawarar da zan iya bashi, na san dai shi mutum ne mai tsoron Allah kuma mai girmama na gaba. So saboda haka in zan bashi shawarwari bai fiye in ce ya ƙara jajircewa saboda sauran nakasassu su gan shi su biyo bayansa ba. Sannan kuma in zan bashi kuma shawara ta musamman, to ya buɗe wani forums, Malam Yahaya Makaho kaza kaza kaza, wanda zai dinga cicciɓa su Ya dinga nuna musu cewa al'amarin da yake yi da za su biyo baya, idan ba ta wannan ɓangaren ba, ta ɓangaren abin da ya danganci wasu sana'o'i daban na musamman da zai ƙara nuna musu, domin za su yi koyi da shi, saboda sun san cewa yanzu ya taka wani irin matakin da ko mai ido ma bai taka irin shi ba.
Kyau. Masu kallon mu, kun ji dai yadda muka tattauna da wannan malami inda ya yaba nasa wani. To ku biyo mu ku je ne za mu ci gaba da zantawa da mutane a cikin wannan shiri na Rayuwan Fitattu.
To Malam Yahaya, shi abin da zan ba shi shawara tsakanina da Allah, ya ci gaba da abin da yake wanda yake ba na gajiyawa ba. Kuma mu muna sa masa albarka a matsayin mu dai na mu ma na dattijai. Ko ba gaskiya ba? Kuma da kuka tare ni, kuka gani, kuka ga kima na, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gani cikin TV ina wannan magana. Allah ya saka muku da alheri. Ni na ji daɗi.
To masu kallon mu, kun ji abin da masoyan Malam Yahaya suke ta faɗa game da shi. Malam Yahaya, da fatan ka ji ire-iren abubuwan da suke faɗa game da kai.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
To ka ji abin da masoyanka suke faɗa game da kai, me za ka ce ma masoyanka?
To babu abin da za mu ce ma masoya da ya wuce godiya, domin da su muke alfahari, kuma kowane lokaci soyayyar su ce take ƙarfafa mana gwiwa akan abin da muke yi. Duk abin da za mu yi, idan har masoyan ba su nuna sha'awar abin ba, to ba za mu ji ƙarfin gwiwar gobe mu yi ba. Idan har masoyan ba su so, ba su yaba ba, ba za mu iya jin daɗin gobe mu ƙara yin wani ba. Don haka su ne alfaharinmu, su ne mu, idan babu su babu mu kenan gaba ɗaya. Don haka muna godiya da irin soyayya da ƙauna da amincin da ake nuna mana. Kuma Allah ya ƙara zumunci ya kuma sa mu ci gaba da yin abubuwan da masoyan za su so. Sannan har kullum ni ma'abocin ɗaukar shawara ne, duk abin da ka ga akwai gyara a cikin al'amurana, a shirye nake ka kira ni ka ban shawara ko kuma ka tura min saƙo ta hanyoyin da ka san za ka iya samu.
A cikin wannan sana'a, duk wanda aka ce jarumi ne ko fitacce ne ya yi suna, za ka ga akwai mutane irin waɗanda suke son su kwaikwaye shi akan yana burge su ko wani abu. Menene ka tanadar ma irin waɗannan mutanen?
To na tanadar musu da lokaci na insha Allahu. Duk mutumin da ya shirya cewar zai kwaikwaye ni, to zan yi zama da shi wajen ganin na ba shi ingantacciyar shawara don in ya tashi kwaikwayo na ɗin ya kwaikwaye ni da kyau, kar kwaikwayon da zai man ya saɓa da abubuwan da nake yi. Wannan shine tanadin da na mishi.
Malam Yahaya, ka taɓa tsintan kanka a cikin wata ƙasa wanda ba Najeriya ba?
To na taɓa tsintan kaina a Saudiyya lokacin da na ziyarci fiyayyen halitta. Na kuma je na sauke farali ko kuma in ce niyyar da na yi ta umara a wannan lokaci. Na kuma taɓa zuwa Nijar saboda gudanar da sana'a da nake yi. Na kuma taɓa zuwa Kamaru shi ma don gudanar da sana'ar da nake yi.
Ya ka ji a lokacin da ka tsinci kanka a waɗannan ƙasashe? Kuma ka samu yawan masoya kamar yadda kake a nan?
To ai kaman bari in fara da Nijar, dama su masoyan ne suka gayyace ni na je. Don haka duk gurin da masoya suka kira ka dole ka yi arba da su, domin su suna son ka ne suka kira ka, su za kuma su sanar da wasu ma'abotan son kan da suke tare da su waɗanda za a zo a tarbe ka a nuna maka soyayya. Don haka duk irin soyayyar da ya kamata a nuna min a waɗannan ƙasashe da na je a lokutan da na je na same ta. Saudiyya kuwa dama soyayyar ce ta kai ni. Don haka ba abin da nake buƙata sai abin da na samu, sai kuma abin da na aikata a ƙasar lokacin da na je.
Menene shawararka ga matasa?
Shawara ta ga matasa ita ce, lokacin da kake da ƙuruciya lokacin ne kake iya tsara ma rayuwarka duk wani abin da zai fishe ka. Idan ya zama shekaru sun ja baka iya zama cikin mutane masu tsananin natsuwa ba da tunanin abin da zai zama mafita a gare ka gaba ko kuma a lokacin da kake da ƙuruciya ba, to ba za ka iya samun kowace irin nasara da kake buƙatar samu a nan gaba ba. Don haka mu kasance masu ƙoƙarin yin abin da zai fishe mu ta hanyar faɗaɗa tunani da tsarkake zukatanmu da kuma kyautata ma 'yan uwanmu zato da nuna musu soyayya da ƙauna. Wannan shine shawarata.
To masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance tsakanin hiranmu da Malam Yahaya.
Malam Yahaya, mun gode maka da wannan lokaci naka da ka ba mu, da fatan idan mun sake gayyatan ka a cikin wannan filin namu mai albarka za ka ƙara amsa gayyatan.
Insha Allahu Malama Fatima, a shirye nake ko ina saman jirgi ne.
To Allah ya ba mu ikon sake gayyato Malam Yahaya zuwa wannan zaure namu.
Amin, na gode sosai insha Allah.
To masu kallon mu, kun ga yadda hirar mu ta kasance da babban bakon mu a wannan shiri namu mai albarka, wato Rayuwar Fitattu. Da fatan za ku tara a mako na gaba don ganin wani fitacce ne ko fitacciya za mu samu kawo muku a cikin wannan shiri namu.
Jama'a, sunana Sani Dangbari. A ci gaba da kallon Rayuwar Fitattu kuma a zauna lafiya, saboda zaman lafiya ya sa zaka gani Najeriya ma ba sama tuta ba sai da aka fasa gauta. Zaka gan green ne bayan shi, ciki kuma white, sai aka sama green white green. Gwarawa ne suka fitar da tutar Najeriya. A zauna lafiya.
Sunana Malam Yahaya Makaho. Ina tare da shirin Rayuwar Fitattu. Ku ci gaba da kallon shirin Rayuwar Fitattu, ina tare da wannan tasha tamu insha Allah.
Jama'a, sunana Ibrahim Dadi, ku ci gaba da kallon wannan shiri mai ɗimbin albarka, wato Rayuwar Fitattu. Sai na gan ku.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Fatima Mai. Ku ci gaba da kallon shirin Rayuwar Fitattu.
Sunana Rabiu Rikadawa. A kowane lokaci ina kallon shirin Rayuwar Fitattu a wannan tasha. Kuma ku kasance tare da su.